الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Talata, wacce ta yi daidai da ranar 1 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 13 ga watan 4, 2021 miladiya, don fara tafsirinmu na bana na watan azumin Ramadan, wanda a tsarin karatunmu muna ci gaba ne daga inda muka tsaya a tafsirinmu na mako-mako. Da haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya a cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 192 a cikin wannan sura. Sannan kuma za mu tashi aya ta 256. Haka muna addu'a Allah ya mana muwafaka. Muna addu'a inda Allah ya nuna mana wannan farkon wannan wata mai albarka, to Allah ya ba mu ikon azumtarsa, ya ba mu koshin lafiya a cikinsa, ya kuma ba mu ikon bauta masa, ya taimake mu wajen bauta masa yanda ya dace a cikin wannan wata, ya kuma karɓa mana, ya sa muna daga cikin bayansa ‘yantattu wanda za a ‘yanta a cikin wannan wata. Muna cikin ayat da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa la ikraha fid dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Allah ta'ala ya ce la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Wannan ayar mun dan fara karatunta a darasinmu na ƙarshe a yayin da muka kammala tafsirin Ayatul Kursi, aya mafi girma a cikin Alkur'ani, ayar da ta yi bayani ta haskaka dalilai da hujjoji akan wahadaniyar Ubangiji, kaɗaitantakar Ubangiji, da kuma nuna girman Ubangiji da kuma tsarkake Ubangiji daga dukkan wata sifa ta tawaya. Bayan wannan ayar ta riga ta gabata, sai aka biyo bayanta da ayar da za ta yi bayani akan addinin gaskiya ya riga ya bayyana. Daga cikin abin da muka fahimta na abin da Ayatul Kursi ta karantar da mu na matsayin Allah da girman Allah da kaɗaitantakarsa, da kuma abubuwan da muka karanta a baya wanda wannan sura ta ƙunsa da sauran surori, wannan ya nuna cewa addinin Musulunci addini ne wanda yake mai falala, addini ne wanda dukkan mutumin da ya tsaya ya kalle shi, ya kalli hujjojinsa, ya yi amfani da hankalinsa, zai gane cewa addini ne na gaskiya. Da haka gaskiya ta riga ta bayyana ga dukkan mai lafiyayyen hankali. Da haka ba buƙatar sai an tursasa wani, an tilasta shi ya shigo musulunci. Shi yasa Allah ta'ala ya ce la ikraha fid din, babu tilas ko babu tilastawa a addini, babu tursasawa a addini.
Muka ce kalmar al-ikrah shine al-irghamu ala shay'i, shine wato a tilasta abu da ƙarfi da yaji, ko a tilasta wani akan wani abu a sa shi ya yi shi da ƙarfi. Ma'ana hamlul ghairi ala qawlin aw fi'lin la yuriduhu, a tilasta wani ya faɗi wata magana ko ya aikata wani aikin da baya so. Kuma aka yin hakan ta hanyoyi da dama, wani lokacin an tariqit takhwif, ta hanyar tsoratarwa, a tsorata mutum, a masa barazana, a ce ka yi kaza, in ba haka ba za a maka kaza. Aw ta'zib, ko kuma a azabtar da shi, a yi masa azaba, a ce dole sai ka yi kaza, in azaba ta kai azaba sai ya yi abin nan ko ya faɗi abin nan da baya so ko abin da ya kama da haka. To wannan shi ake cewa al-ikrah. To da Allah ta'ala ya ce la ikraha fid din, lafazin addin a nan ana itlaqin sa akan aiki, ana itlaqin sa akan aiki na ibada da mutum zai yi, ana ce masa addini. Kuma ana itlaqin kalmar addin akan aljaza, sakamakon da mutum zai samu idan yayi aiki. A cikin Alkur'ani duka Allah yana itlaqin kalmar addin akan wa'annan abubuwa guda biyu da muka ambata. Gureren da aka yi itlaqin kalmar addin ana nufin aiki, kamar faɗin Allah ta'ala wa raditu lakum al-islama dina, kuma na yarda muku musulunci ya zamo addinin ku. Kaga addini a nan ana nufin aiki da mutum zai yi na musulunci. Da kuma faɗin Allah ta'ala inna ad-dina inda Allahil islam, lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Nan ma addini ana nufin al'amal, ana nufin aiki da mutum zai yi na musulunci, ana ce masa addini. Inda kuma Allah ya yi itlaƙin kalmar addini yana nufin aljaza, yana nufin sakamako. Misali kamar faɗin Allah ta'ala wa ma adraka ma yawmuddin thumma ma adraka ma yawmuddin, me ya sanar da kai abin da ake cewa ranar sakamako, sannan me ya sanar da kai abin da ake cewa ranar sakamako. Ana yawmuddin a nan ana nufin yawmul jaza, ranar da za a sakan kawo bayi sakamakon aikinsu. Shi yasa ake cewa kamata dinu tudanu, kamar yadda kai to haka za a sakan ka maka. Aga tadinu ta farko kamar yadda ka aikata, tudanu haka za a sakan ka maka. Kaga duka ma'anonin guda biyu sun fito a cikin wa'annan kalmomi guda biyu ko a cikin wannan jumla guda ɗaya. Ai kama ta'malu tujazi ko tujaza, kamar yadda aka wato aka ka aikata to haka za a sakan ka maka. To abin da ake nufi da addini a nan shine al'amal, ba aljaza ba. La ikraha fi din ana nufin babu tursasawa akan addini, mutum ya aikata addini, babu cilas, ba a cila, wato babu cilasawa a cikin aikin addini. To addini da ake nufi a nan ba addinin Kiristanci ko Yahudanci ake nufi ba, ana nufin addinin Musulunci ko shakka babu. La ikraha fi din, duk da ba a ce dinul Islam ba, amma za ka fahimci ana nufin addinin Musulunci, domin al ɗin lil ahdi zihni ce. To al ce wato wadda za ta nuna addinin da kuka fahimta, addinin da yake sananne a wajenku, shi ake magana. Addinul mafhum, addinul mafhum indakum ayyuhal mu'minun, addinin nan da kuka sani na musulunci to shi ake magana, wanda shine addinul Islam. Da haka la ikraha fi din ma'ana babu tilastawa, babu tursasawa a cikin addinin musulunci. To wannan jumlar kamar da muka yi bayani a darasin da ya gabata, muka ce jumla ce da take kunshe da nafi, dan korewa ta yi. La ikraha fi din, babu tursasawa, babu tilastawa a cikin addini. To abin tambaya, shin khabar ne bi ma'anan nahi ko kuma wato khabar ne a ma'anansa na wato abin nan, abin da suke cewa shin jumlar nafi ne ma'anansa hani, ko kuma a'a nafi ne wanda yake kunshe da ma'anan nafi din da aka sani. Ma'ana jumlar tana nan a asalinta na nafi, korewa take yi, ko kuma a'a nafiyun ne amma bi ma'anan nahi, yana zuwa a kore abu amma ma'anansa hani, a kore amma ma'anansa hani, yana zuwa haka a Qur'ani, a kore abu amma ana nufin an hana. To wanne ne ana? Shin korewa aka yi la ikraha fi din, babu tilastawa addini, ko kuma hanawa aka yi kar ku tilasta, kar ku tilasta wani akan addini? To malamai su maganganu guda biyu akan wannan. Wasu sun ɗauke shi a matsayin wato hani ne, wasu kuma sun ɗauke shi a matsayin korewa take. Waɗanda suka ɗauke shi a matsayin nafiyun ne amma ma'anansa hani, wanda suka ɗauke shi korewa ce a khabar, wato khabarun ne fil ma'anan nahayi.
Wato labari ne ake bayarwa, hani ne, wato korewa ce amma ma'ananta hani. Suka ce ma'ana abin da take nufi ay la takrahu ahadan ala dukhuli fi dinil islam, kar ku tursasa kowa, kar ku tursasa wani akan ya shigo musulunci. Kamar ana cewa fa innahu bayyinun wadihun fi dalailihi wa burhanihi, addinin musulunci a bayyane yake, a haskake yake wajen dalilansa da hujjojinsa. Da haka faman hadahu Allahu lahu wa nawwara basiratahu dakhala fihi ala basira, duk wanda Allah ya shiryar da shi zuwa ga wannan addini ya kuma haskaka basiransa, zai shiga addinin akan hujja, akan hujjojin da ya gani suka gamsar da shi. Wa man adallahu wa ama qalbahu, wanda Allah ta'ala kuma ya batar da shi ya makantar da zuciyarsa, la yufiduhu al-ikrahu ala dukhuli fi, to tirsasa shi ya shigo musuluncin ba zai amfane shi ba, dan an tilasta shi da ƙarfi ya shigo musuluncin. Matukar Allah ya batar da shi ya makantar da zuciyarsa, baya son musuluncin, aka tirsasa shi da ƙarfi, wannan tirsasawar ba za ta amfane shi da komai. Haka suka ce ma'anan abin da ayar take nufi, da haka kar ku tilasta kowa, duk wanda zai shiga addinin musulunci ya shige shi akan hujja bisa zaɓi, ba wai tare da an tilasta shi ba. To amma tare da haka sai suka yi saɓani, shin ayar tana nan tana aikin ta muhkama ce, ko kuma mansuha ce an shafe hukuncinta, ko kuma makhsusa ce an keɓance hukuncin ne ga wasu banda wasu? Sun yi maganganu akan wannan, ko kuma ma nasikha ce ita kanta ta shafe wasu ayoyin. Duka malamai sun yi maganganu akan wannan. Wasu suka ce ayar makhsusa ce, wato hani ne amma makhsus, an keɓance shi ne ga wasu, ma'ana makhsusun ne bi ahlil kitab. Da haka ayar makhsusa ce bi ahlil kitab, an keɓance ta ne ga ahlul kitab, Yahudu da Nasara. Ma'ananta sai zama ma'anansa annahum la yukrahuna alal islam idza addul jizya, akan musulunci da ƙarfi a ce sai sun shigo musulunci, in dai har sun bayar da jizya, to ba za a tilasta su shigo musulunci ba. Wanda shine ra'ayin Imamu Sha'abi, Imamu Qatada, Al-Hasan al-Basri, Imamu Dhahhak da sauran wasu daga cikin malamai. Hujjar su a nan suka ce abin da Zaid bin Aslam ya rawaito daga babansa, yana cewa sami'tu Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yaqulu li ajuzin nasraniyya, ce na ji Umar dan Khattab yana cewa wata tsohuwa banasariya mai bin addinin nasaranci, yake ce mata aslimi ayyatuhal ajuz taslimi, ki musulunta yake wannan tsohuwar, ki musulunta sai ki kuɓuta, ki samu zaman lafiya. Inna Allaha ba'atha Muhammadan bil haqqi, lalle Allah ya aiko annabi Muhammadu da gaskiya. Qalat, sai tsohuwa ta ce ana ajuzun kabira, ni tsohuwa ce babba na manyanta, wal mautu ilayya qarib, mutuwa kuma tana kusa da ni, haka ba ni da buƙatar in musulunta. Yace fa qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce Allahumma shahad, ya Allah ka shaida. Wa tala, sai karanta wannan ayar, la ikraha fid din, babu tilastawa a cikin addini. To da wannan dalilin da wasu dalilai da suke hujja da su, suka ce kenan ayar ta keɓanta ne game ga Ahlul kitabi, in har suna bayar da jizya to ba buƙatar a tirsasa su su shiga addini. Wasu kuma suka ce a ayar makhsusa ce amma khassatun bil ansar, suka ce nazalat fil ansar khassa, ayar ta sauka ne ga al ansar, mutanen Madina su kadai. Kaga su ma suka ce makhsusa ce kenan, kuma ta keɓanci wato al ansar ne, ana magana da al ansar mutanen Madina. Suka ce kanatil mar'atu minhum takunu miqlatan la ya'ishu laha walad, sai kasance mace a cikin su sai ta zama bakarariya, wadda ko kuma ba bakarariya ba, mai wabi, in ta haifi ɗa sai ya mutu, sai mace ta kasance tana wabi, tana haihuwar 'ya'ya suna mutuwa. To fataj'alu ala nafsiha in asha laha waladun an tuhawwidahu, to sai ta ɗaukan makanta alkawari idan ta haifi ɗa ya rayu to za ta mayar da shi ba Yahude, saboda Yahudawa suna ce musu addinin Yahudanci shine addinin gaskiya, shine addinin da Allah ya saukar daga sama. To sai ta ce irin bari mu gwada mu gani ɗin nan, to ya Allah na yi maka alkawari idan ka bani ɗa, in har ɗan ya rayu to zan bayar da shi ga Yahudawa ya zama wato ya bi addinin Yahudanci. Tana faɗan haka tarju bihi tulal umar wa tulal umar, tana fatan ɗanta yayi tsawon rai, to sai ta yi wannan bakancan.
Yace faqalat al-ansar, abin nan, wa hadha qabla al-islam, wannan kuma yana faruwa ne kafin musulunci, ba wai a cikin addinin musulunci ba, wannan yana faruwa kafin zuwan musulunci. To ya ce falamma ajla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bani Nadir, a lokacin da manzo Allah ya kori Bani Nadir, Yahudawa da suka warware alkawari, ana ce musu Bani Nadir, annabi ya kore su daga garuruwansu, daga gidajensu, saboda sun warware alkawarin da suka kulla da yarjejeniyar da suka yi da annabi. To da annabi ya kore su, kana fihim min abna'il ansar, sai zamo a cikin su akwai ƴaƴan al-ansar wanda suke hannunsu, wanda iyayensu mata suka yi irin wannan bakancan, suka yi irin wannan alkawarin, idan ɗan ya rayu kuma sai su kai ma Yahudawa shi kamar da suka yi alkawari. Kenan akwai ƴaƴan mutanen Madina waɗanda suna hannun Yahudawa, sun zamo Yahudawa ta dalilin wannan hanyar da suke bi. To lokacin da aka kori Yahudawan Banu Nadir, to kaga za su tafi tare da waɗannan yaran, tunda akan addinin su suke, addinin Yahudanci. To faqalat al ansar, sai nasara suka ce kaifa nasna'u bi abna'ina, to ya zamu da ƴaƴanmu? Ƴaƴanmu suna hannun Yahudawa, suna kan addinin Yahudanci, yanzu an kori Yahudawan, to ya zamu yi mu ƙwace su? Sai wasu suka fara shawarar mu kwato ƴaƴanmu kawai mu maida su musulmi, mu kwato ƴaƴanmu mu maida su musulmi. To sai Allah ya saukar da wannan ayar, la ikraha fid din, babu cilastawa addini. Ma'ana ya ku al'ansar mutanen Madina, kada ku cilasta 'ya'yanku da suke kan addinin Yahudanci su shigo addinin Musulunci da ƙarfi. Wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi daga Abdullahi dan Abbas, kuma hadisi ne sahihi. Da haka wannan shine ra'ayin Abdullahi dan Abbas, shine kuma ra'ayin Sa'id bin Jubair, shine kuma ra'ayin Ash-Sha'bi da Mujahid da sauran wasu daga cikin malamai. Sai da shi Mujahid yana cewa dalilin da yasa 'ya'yan al'ansar suka shiga hannun Yahudawa, ya ce shayarwa ne. Haka Imamu Dhahak ya ce, ba wai ta hanyar wancan bakancan ba. Shi sai ya ɗauki abin a matsayin shayarwa, suna kai su ne wajen Yahudawa su shayar musu da su, kamar al'adar Larabawa, idan kika haifi ɗa sai ki kai shi wajen wasu su shayar miki da su, kina biyan su. To mutanen Madina su yi ta kai wa Yahudawa 'ya'yansu suna shayar da su. To lokacin da aka kore su, sai suka buƙaci su kwato 'ya'yan nasu. To shi ne sai Allah ta'ala ya ce la ikraha fid din. Imamun Nahas, Abu Ja'far an-Nahas, yake cewa wannan magana ta Abdullahi dan Abbas a cikin ayar ita ce magana da tafi cancanta, saboda isnadin hadisin ya inganta. Ta kuma irin wannan maganar ba a karɓanta da ra'ayi, ba a faɗanta da ra'ayi. Wannan magana ba a faɗanta da ra'ayi. Haka dole Abdullahi dan Abbas da ya faɗi haka, to ba da ra'ayinsa ya faɗa ba, ya jire daga annabi. Da haka yace ita ce magana da ya kamata a ɗauka, wannan ra'ayinsa ne. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce ayar maksusa ce, su ma dai sun tafi akan wannan ra'ayin cewa maksusa ce, amma akan wani mutum take magana, akan wani mutum na musamman, shi ma dai yana daga cikin al'ansar mutanen Madina, wanda Ibn Kasir ya kawo wannan asar daga Muhammad bin Ishaq, daga Muhammad bin Abi Muhammad al-Jurashi, daga Zaid bin Thabit, daga Ikrama ko kuma Sa'id bin Jubair, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, yace qawluhu la ikraha fid din, faɗin Allah la ikraha fid din, yace nazalat fi rajulin min al-ansar, ta sauka ne akan wani mutum daga cikin mutanen Madina, min Bani Salim bin Auf, wanda yana daga cikin kabilar Banu Salim bin Auf, yuqalu lahu al-Husaini, ana ce masa al-Husaini ko kuma Abul Husain, kamar da Qurtubi ya kawo. Ce kana lahu ibnani nasraniyani, yace yana da 'ya'ya guda biyu wanda sun bi addinin nasaranci, yana da 'ya'ya guda biyu wanda suka bi addinin nasaranci. Wa kana huwa rajulan musliman, wanda shi mutum ne musulmi. Fa qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa annabi ala astakrihahuma fa innahuma qad abaya illa nasraniyya, shin ba zan tursasa su ba? Su fa sun kafe sun ki sai fa addinin nasaranci, sun ce su ba za su bi wani addini ba sai na nasaranci, shin ba zan tilasta su ba su bi addinin musulunci? Ce fa anzalallahu fihi zalika, sai Allah ya saukar da wannan ayar a kansa, la ikraha fi din, ma'ana kar ku tilasta ƴaƴanku akan addini, akan addinin musulunci. Wannan asar Ibn Jarir shi ma ya fitar da shi. Sannan kuma As-Suddi ya rawaito wani hadisi mai kama da wannan shi ma, sai dai shi Suddi ya zo da ƙarin wakana qad tanassara ala yadai tujjar. Shi Suddi yace sun karɓi nasaranci ne a hannun wasu 'yan kasuwa masu fatauci, qadimu min ash-sham yahmiluna zaitan, wanda sun zo daga Sham suka zo Madina suna ɗauke da mai, suna sai da mai. Falamma azama ala dhahabi ma'ahu, yayin da suka Ja hankalin waɗannan yaran suka karɓi addinin nasaranci da suka yi niyyar za su tafi tare da su. Arada abuhuma an yastakrihahuma wa talaba min rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yab'asa fi atharihima. To sai ubansu ya so ya tirsasa su, babansu ya so ya tilasta su su bi musulunci, ya kuma nemi annabi sallallahu alaihi ya aika a je a dawo da su bayan sun tafi. To sai wannan ayar ta sauka, la ikraha fid din, kada ku tilasta wani akan addinin musulunci. Magana ta huɗu su ne wanda suke cewa la taqulu liman dakhala fi ad-din ba'da al-harb innahu dakhalahu mukrahan. Suka ce ma'anar ayar shine kada ku cewa wanda suka shiga addinin musulunci bayan an yi yaƙi, an gama yaƙi, da aka yi yaƙi sai aka yaƙe su, suka yi saranda, sai suka shigo musulunci, to kada ku ce sun shigo musuluncin ne tilas, kar ku ce haka. Suka ce mai saboda li'annahu iza radiya ba'da al-harbi wa sahha islamuhu falaysa bimukrih, domin idan mutum ya yarda da musulunci bayan an gama yaƙi, ya inganta musuluncinsa, musuluncinsa ya inganta, to ba za a ce masa mukrih ba, za a ce masa mukrah, wanda aka tirsasa ba, wanda ba wanda aka tirsasa ba ne. Sai zama ma'anan salatan sibuhum ila al-ikrah, kar ku jingina su zuwa ga tilasta, kar ku ce tilasta su aka yi suka shigo musulunci, kar ku ce musu a wannan da ƙarfi aka shigo da su, kar ku gaya musu haka. Sai zama yayi kama da faɗin Allah ta'ala, wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan, kada ku ce wa wanda ya jefa muku kalmar sallama, kar ku ce masa lasta mu'minan, kai ba mumini ba ne. Allah ya ce kar ku faɗi haka. Duk wanda ya jefa muku kalmar sallama, ya ce assalamu alaikum, ya faɗi kalmar musulunci, to kada ku ce masa kai ba musulmi ba ne. To yayi kama da wannan. Wannan ra'ayi ne na wasu malamai. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da ita, ra'ayi na biyar, ya ce annaha waradat fi sabi mata kanu min ahli kitab. Ayar tana magana ne akan wanda aka kamo su a wajen yaƙi, wato kamammu a wajen yaƙi, in dai na Ahlul kitabi ne, to la yujbaru idza kanu kibaran, ba a tirsasa su su shigo musulunci in manya ne. Kun kamo fursunonin yaƙi, bayinku ne, kun yaƙe su, kun ci su da yaƙi, bayinku ne, to dan yana bawanka kar ku tirsasa shi in dai babba ne ya shiga musulunci, in dai baya so. Wa in kanu majusan sigaran aw kibaran aw wasniyin, idan kuma sun kasance majusawa ne, ko kuma yara ne ƙanana, ko kuma manya, amma aw wasniyin ko kuma wasaniyin wanda suke bautar gumaka, suka ce fa innahum yujbaruna ala al-islam, so wannan za a tirsasa su akan musulunci. Suka ce li'anna man sabahum la yantafi'u bihim, domin wanda ya kamo su a matsayin fursunonin yaƙi ba zai amfana da su ba in suna kan addinin majusanci ko kuma suna kan bautar gunki, ba zai amfana da su ba, ba zai amfana da su yadda ya kamata ba. Har ma suke cewa ala tara annahu la tu'kalu zaba'ihum, ce shin ba kwa ganin ire-iren su ba a cin yankan su? Dan kana da bawa ba majusi ko mai bautar gunki, ko ya yanka ba za ka ci yankansa ba. Wala tuta'u nisa'uhum, kana da baiwa mace ba majusiya ko mai bautar gunki, ba za ka sadu da ita ba a matsayinta na baiwarka, duk da an ce an halatta maka baiwarka, amma ba za ka sadu da ita ba sai in musulma ce. Wa yadiduna bi aklil maita, kuma suna yin addini da cin mushe, wanda najasatu wa ghairihima, suna yin addini da cin mushe da najasa da ire-iren su. Kaga kai da kake mallakar su kana ganin kazantar su, to kaga ba za ka iya amfana da su yadda ya kamata ba. Suka ce to fajaza lahul ijbar, to a nan ya halatta ka tilasta irin wannan ya shiga musulunci domin ka amfana da shi. To irin wannan maganan Qurtubi ya ce an ruwaito ta daga Ibn al-Qasim daga Malik, an ruwaito ta daga Ibn al-Qasim shi kuma daga Imam Malik rahimahullah. Sai dai shi Ashhab yana cewa fa inna, wato yana cewa hum ala dini man sabahu, su suna kan addinin wanda ya kamo su a wajen yaƙin, suna kan addininsa. Fa izamtana'u ujbiru ala al-islam, in sun ki bin addinin to sai a tilasta su akan musulunci. Ce wasigar la dina lahu, su kuma yara ƙanana da aka kamo su a wajen yaƙi ba su da addini. Walizalika ujbiru ala dukhuli fi dinil islam, ce shi yasa za a tilasta su su shiga musulunci tunda ba su da addini. Li alla yazhabu ila dinin batil, dan kar a ba su su je su shiga wani gurbataccen addini. To wannan shine ra'ayi na biyar. Suka ce kaga ayar tana magana ga wanda aka kamo su a wajen yaƙi bayan ka, in dai manya ne to ba za ka tilasta su ba, in dai akan Ahlul kitabi ne. Amma waɗanda ba Ahlul kitabi ba to kaga su za a tilasta su su shiga musulunci don ba bayinka ne, in ba haka ba za ka amfana da su ba. Wannan ra'ayi ne na Malaman Malikiya. To wannan duka maganganu ne na wanda suka ce ayar makhsusa ce, an keɓance ta ne da wasu. Aga aya tana nan tana, wato ayar tana nan tana aiki, amma kuma makhsusa ce, ba akan kowa da kowa take aiki ba. Su da suka faɗi wannan gaɓoɓin guda biyar. Wasu kuma suka ce mansuha, ayar an shafe hukuncinta bi fardil qitali, an shafe hukuncinta ta hanyar farlanta yaƙi da aka yi. Suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi ya tilastawa Larabawa shiga addinin Musulunci. Suka ce li'annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qad akraha al-araba ala dinil islam, annabi ya tilastawa Larabawa su shiga Musulunci. Wa qatalahum, annabi ya yaƙe su, wa lam yarda minhum illa bil islam, bai yarda da wani abu daga wajensu ba sai Musulunci, ko su musulunta ko a yaƙe su. Da kai suka ce fa in aba ahadun minhum ad-dukhul fi, idan ɗaya daga cikin su yake da ya shiga Musulunci, yaki wato a gudanar da ayyuka na Musulunci, kuma yaki bayar da jizya, to za a yaƙe shi, qutila hatta yuqtal, za a yaƙe shi har sai an kashe shi. Suka ce to wannan shine ma'anar al-ikrah, wanda shine ma'anar wato ainihin cilastawa din. To da haka abin yake a farko, da haka abin yake a farko, daga baya sai aka shafe wannan hukuncin, aka ce la ikraha fid din. A gane ko? Da suka ce Allah subhanahu wataala a can kafin wannan ayar ta zo an cewa annabi da sahabbai satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin tuqatilunahum aw yuslimu, za a kiraye ku zuwa ga wasu mutane masu tsananin ƙarfi, ku yaƙe su ko kuma su musulunta. Kaga ku yaƙe su ko su musulunta. Wa qala ta'ala, a wata ayar kuma Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, ka yaƙi kafirai da munafikai, ko kuma ka yaƙi kafirai su kuma munafikai a kausasa musu. Sannan a wata ayar ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum ghilza wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ce ya ku masu imani, ku yaƙi waɗanda suke kusa da ku, waɗanda suke bin ku, suke kusa da ku minal kuffari na kafirai, wal yajidu fikum ghilza, lalle su samu kausasawa daga gare ku, wa'lamu kuma ku sani anna Allaha ma'al muttaqin, lalle Allah yana tare da masu takawa. A wani hadisi wanda ya inganta, annabi sallallahu alaihi yake cewa ajiba rabbuna min qaumin yuqaduna ila aljannati fi salasil, Ubangijinmu yayi mamaki irin wanda ya dace da shi gaba da wasu mutane waɗanda ake jawo su zuwa ga aljanna fi salasili, a cikin sarƙoƙi, a cikin mai sarƙoƙi, mana za a je a yaƙe su, a kamo su, a ɗaɗɗaure a cikin sasari su shigo Musulunci. A ruwayar Bukhari shi kuma ya kawo shi da lafazin ajiballahu min qaumin yadkhuluna aljannata fi salasil, Ubangiji ya yi mamakin wasu mutane waɗanda suke shiga aljanna wato a ɗaɗɗaure a cikin sarƙoƙi. Malamai masu tafsiri, masu fassara hadisi, wanda suka san ma'anan hadisin, suka ce ya'ani al'usara, ana nufin fursunonin yaƙi, alladhina yuqdamu bihim bilad al-islam, wanda za a kamo su a wajen yaƙi a zo da su garin Musulunci, fil wasa'iq wal aghlal wal quyud wal akbal, suna ɗaɗɗaure a cikin sarƙoƙi da kukummai, an ɗaɗɗaure su, summa ba'da zalika yaslimuna, sannan bayan haka sai su musulunta. Idan suka musulunta, wa taslu a'maluhum wa sara'iruhum, sai ayyukansu su yi kyau, zuciyansu ma ta yi kyau, fa yakununa min ahli aljanna, sai su zama yan aljanna. Wanda shi ake nufi, ba kamar yadda wasu suke cewa abin da ake nufi dukkan wanda ya bi hanyar ɗariƙar wani malami to ko da baya son aljanna sai an ɗaure shi an shigar da shi aljanna da ƙarfi. To ba haka ake nufi ba. Ga yadda malaman hadisi suka fassara hadisa, mutanen da za a kamo su a wajen yaƙi a zo su shigo garin Musulunci, su kalli kyawawan ɗabi'u da halaye na Musulunci, su musulunta, su shiga aljanna. Kaga a ɗaɗɗaure aka zo da su, kuma ƙarshe gashi wannan ɗaurin ya zane musu dalilin shiga aljanna. To sai suka ce da haka abun yake a farko, an umarci annabi ya tilasta ko a musulunta ko a yaƙe su. To a lokacin da wato aka zo daga baya kuma sai aka shafe wannan hukunci, sai aka ce la ikraha fi din. Da aka su a wajen su ayar mansuha ce, an shafe hukunci, ba ta aiki a yanzu. Yanzu maganan jizya ake yi da sauran abubuwa irin wannan. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce ayar ba wai mansuha ba ce, ita ce nasiha, ita ce wadda ta shafe wasu ayoyi, ba wai ita aka shafe ba, ita ce ta zo ta shafe waɗansu ayoyi.
Wannan ra'ayi ne na Ibn Ashur a cikin tafsirinsa, yake cewa al-muradu nafyu asbabil ikrah fi hukm al-islam, abinda ake nufi a kore sababban tirsasawa a cikin hukuncin musulunci. Duk wani sababi na tirsasawa to a kore shi. Ay la takrahu ahadan ala ittiba'il islam qasran, kar ku tursasa kowa ya bi musulunci dole. Yace waji'a bi nafyil jinsi li qasd al-umumi nassan, sai aka zo da kore jinsin gaba ɗaya saboda manufa ta umumi a nassance, wato kar a tirsasa. Sai ce wahiya dalilun wajihun ala ibtalil ikrah ala ad-din bi sa'ir anwa'ihi. Da ka kaga ya ce wannan dalili ne a fili wajen wato lalata tirsasawa akan addini da dukkan wani nau'i na tirsasawa. Sai ce li'anna amral imani yajri ala al-istidlal, ya ce saboda al'amarin imani yana gudana ne akan hujja wa tamkini minan nazar, ta hanyar samun dama ka yi nazari, ka kalli koyarwar musulunci da karantarwarsa da kyawun ɗabi'unsa, sai ka bi shi bil ikhtiyar, sai ka bi musulunci bisa zaɓi. Sai ya ce wa qad taqarrara fi sadr al-islam, ya ce ya tabbata a farkon musulunci qitalul mushrikina ala al-islam, a yaƙi mushrikai dole su shiga musulunci. Umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah, an umarce ni in ta yaƙar mutane har sai sun ce la ilaha illallah. Fa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha, in suka ce la ilaha illallah to sun tsare duki, wato jininsu da dukiyarsu daga gare ni, ba za a zubar da jininsu ba ko dukiyarsu sai da haƙƙinta. To wannan a hadisi kenan. Sai ya ce to da haka abin yake, fa nasakhat hukm al-qital, ya ce ayar da ta zo sai ta shafe hukuncin yaƙi ala qabulul kafirin al-islam, akan cewa kafirai dole a tirsasa su su karɓi musulunci, a yaƙe su su karɓi musulunci, sai ta shafe wannan hukuncin. Wa dallat ala al-iqtina'i minhum bid-dukhuli tahta sultan al-islam, sai ta yi nuni zuwa ga idan har suka miƙa wuya suka shiga ƙarƙashin iko, suka shiga ƙarƙashin wato mulki na musulunci, suka miƙa wuya, za su tsaya akan addininsu, amma za su yi da dokokin da musulunci ya shimfiɗa, za su bayar da jizya, za su yi kaza, duk dokoki na musulunci za su kiyaye, amma dai suna nan akan addininsu. To wannan sai a ƙyale su, ba za a yaƙe su ba. Sai ce wa huwa al-mu'abbaru anhu bizimma, wannan shine abin da ake ta'abirin sa da zimma, ana ce su ahlu zimma, kafiran amana, ahlu zimma, wanda yan ƙasa ne, suna cikin ƙasa, su ma yan ƙasa ne. In an je likita aka yi jeri da musulmi da arne yana gaban ka, dole in layi ya zo shi zai fara, sannan kai ka shiga. Su kai 'ya'yansu wurin karatu boko, kuma ku kai 'ya'yanku su yi kaza, duk 'yan ƙasa ne, ahlu zimma. Ba ka da wani fifiko a kansa cikin abin da ya shafi ƙasa, shi ma ɗan ƙasa ne, kai ma ɗan ƙasa ne. Da haka amma akwai dokoki da za su kiyaye, kamar da musulmi suke bayar da zakka, su kuma za su bayar da jizya da sauran dokoki da za a ɗora musu, da sauran dokoki da za a ɗora musu, ba za su tallata addinin su ba, ba za su sa wata alama da sauran abubuwa da yawa wanda malamai suka ambata. Ya ce to kaga sai aka tabbatar da wannan hukuncin, daga baya aka shafe hukuncin yaƙi. Sai ce lamma tamma zalika kulluhu, da wannan gaba ɗaya ya cika, abtalallahu alqitala ala din, sai Allah ya rusa, ya shafe hukuncin yaƙi akan addini. Da haka yanzu za a yi yaƙi amma ba dan a shigo addini ba. Wa abqa alqitala ala tawsi'i sultanihi, sai aka bar ci gaba da yaƙi amma wajen faɗaɗa daula ta musulunci. Za a ci gaba da yaƙi dan a faɗaɗa daular musulunci, amma idan aka mamaye wani yanki ya shigo ƙarƙashin daular musulunci, to mutanen da suke cikin wannan yankin idan suna so su shiga musulunci bisa ra'ayin kansu su shiga, idan su ce ba sa buƙatar shiga musulunci to sai a sa musu dokokin musulunci, a ɗora musu jizya da sauran abubuwa da muka ambata, to ba za a tirsasa su ba. Yace walizalika qala, shi yasa Allah ta'ala ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun. Yace ku yaƙi waɗanda ba su yi imani ba da Allah, ba su yi imani da ranar lahira ba, ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta, ba sa yin addinin gaskiya, min alladhina utul kitaba, daga wanda aka ba su littafi, Ahlul kitabi, ku yaƙe su hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, har sai sun ba da jizya da hannunsu, ba wai sai an je ma an nema ba, su da kansu za su zo su kawo, alhali suna kaskantattu. Sai ce wa ala hadha takunu al-aya nasikha, to akan wannan sai ayar ta zama nasikha ce, kenan ta zama mai shafewa, ta shafe wasu ayoyi, ta zama nasikha lima taqaddama min ayatil qital, ta shafe abin da ya gabata na ayoyin yaƙi. Duk ayar da ta zo ta ce ayi yaƙi, to ayar wannan da ta zo sai ta shafe ta.
Mislu qawlihi qablaha, kamar ayar da ta zo kafinta wadda Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, a suratul Tauba aya ta 63. Kaga irin wannan ayar duka wannan ayar ta shafe, da ayar ta zo sai ta shafe ta, tace la ikraha fid din. Yace ala anna al ayatin nazila qablaha aw ba'daha anwa'un thalasa. Yace domin ayoyin da suka zo kafin wannan ayar ko bayanta nau'i uku ne. Ayoyin nau'i uku ne. Yace ahduha, na farko, ayatun umirat bi qitalid difa, ayoyin da suka zo da suka yi aka yi umarni a yi yaƙi na kariya, yaƙi na kare kai. Ayoyin da suka zo suna magana akan ku tashi ku yaƙi dan ku kare kanku, kamar faɗin Allah ta'ala wa qatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa, ku yaƙi musulmai gaba ɗayan kafirai, ku yaƙi mushrikai gaba ɗayan su kamar yadda suke yaƙar ku gaba ɗayan ku. To kaga nan yaƙi ne, umarni ne da ku tashi ku yaƙi na kariya. Da kuma faɗin Allah ta'ala ash-shahrul harami bish-shahril harami wal hurumatu qisas faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimisli ma i'tada alaykum wattaqullah. Allah ta'ala ya ce ash-shahrul harami bish-shahril haram, wata mai alfarma daidai yake da wata mai alfarma, wal hurumatu qisas, su kuma wato alfarmomi kisasi ake yi akai. Faman i'tada alaikum, dukkan wanda ya ta'addanci akan ku, fa'tadu alaihi, kuma ku yi ta'addanci akan sa, bi misli ma i'tada alaikum, da irin kwatankwacin yanda ya ta'addanci akan ku, wattaqullaha, sai dai ku kiyaye dokokin Allah. Yace wa hadha qitalun laysa lil ikrahi ala al islam. To kaga wannan yaƙi ne ba na tilastawa a shiga musulunci ba, bal huwa li daf'i gha'ilatil mushrikin. An umarci wannan ayi wannan yaƙin ne dan a tunkuɗe wato ainihin dan a tunkuɗe abin nan ta'addancin kafirai, ta'addancin mushrikai da za su zo su yi ƙoƙarin hanawa musulunci da musulmai addininsu. To sai ku tashi ku kare kanku. Annau Thani, nau'i na biyu na ayoyi, ya ce ayatun umirat bi qitalil mushrikin, ayoyin da suka yi umarni cewa a yaƙi mushrikai wal kuffar, a yaƙi kafirai. Walam tughayya bi ghayatin, wanda su ba a iyakance su da wata iyaka ba. Fa yajuzu an yakuna itlaquha muqayyadan bi ghayati ayati hatta yu'tu al-jizya. To wannan itlaqi da aka yi za mu ƙayyade shi da gayar ayar da ta ce hatta yu'tul jizya. Dan ya zo ayar ta zo mutlaqa, ku yaƙe su ba tare da an sa wata gaya ba, ba tare da an ce har sai sun yi kaza ba, har sai kawai aka ce ku yaƙe su kawai a sake. Ta ce ita irin waɗannan ayoyin duk da suka zo da irin wannan ma'anar, in ji Ibn Ashur, ya ce za mu ƙayyade su da hatta yi utul jizya, ku yaƙe su har sai in sun bayar da jizya. Wa hina izin fala tu'ariduhu ayatuna hazihi. To in mun bashi wannan ma'anar, to kaga ba zai ci karo da wannan ayar tamu ba da take cewa la ikraha fid din. Nau'i na uku ya ce ma guyya bi gaya, ayoyin da aka iyakance su da wata gaya, kamar faɗin Allah ta'ala wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakunu ad-dinu lillah, kuma ku yaƙe su har sai ya kasance ba sauran wata fitina, ba za a fitini musulmi akan addininsa ba, addini ya kasance gaba ɗaya na Allah ne, a suratul Baqara aya ta 193. Sai ya ce to kaga wannan shine nau'i na uku, shi wannan an yi masa gaya shine har sai ya rage babu sauran wata fitina. Sai ya ce fa yata'ayyanu an yakuna mansukhan bi hatihi al-aya, da haka sai ya ayyana a matsayin cewa to kaga waɗancan ayoyin da muka ambata a baya wanda suke cewa a tashi a yaƙi kafirai a tilasta su shigo musulunci, ya ce kamar an shafe su da wannan ayar ta la ikraha fid din wa ayati hatta yu'tul jizya, da kuma ayar da Allah ya ce hatta yu'tul jizya, har sai idan sun bayar da jizya, ita ma ta shafe waɗancan ayoyin. Kama nusukha hadisu umirtu an uqatila nas, kamar yadda ayoyin suka shafe wancan hadisin da ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Yace duka ga wannan hukuncin an shafe shi, yanzu maganar jizya ake, su bayar da jizya, in sun ki bayar da jizya to sai a yake su. To da ya kare wannan bayanin nashi, duk da na tsallake wasu maganganu daga cikin maganganun da yayi, sai yake cewa hadha ma yazharu lana fi ma'anar aya, wanda shine abin da ya bayyana gare mu a ma'anar ayar, wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. To duk wannan bayanin da muka yi duk akan ra'ayin malaman da suka ce ayar korewa take yi amma ma'anar ta hani, duk akan ra'ayin masu cewa la ikraha fi din, a kar ku tilasta, kar ku tursasa. To akan wannan ne aka samu wannan sabanin, wasu suka ce makhsusa ce, wasu suka ce mansukha, wasu suka ce ma nasikha ce, ita ce ma ta shafe, tana nan tana aiki, ta shafe sauran ayoyin. Ra'ayi na biyu na malamai su ne malaman da suke ganin jumla a nan ala haliha min al-khabariyya, tana nan akan halinta, jumla ce khabariya, wato ma'ananta wato korewa take yi ba hanawa ba.
Sai zama ma'ananta laysa fi dini alladhi huwa tasdiqun bil qalbi wa id'anun fi nafsi ikrahun wa ijbarun min Allah li ahad. A cikin wannan addinin wanda idan aka ce addini shine gaskatawa da zuciya da kuma miƙa wuya da sallamawa, ka sallama ranka. To a cikin wannan addinin wanda wannan ita ce ma'anansa, babu tirsasawa daga Allah. Allah bai tirsasa kowa ya ce sai ya shiga ba. Allah bai tirsasa kowa ya ce sai ya shigo wannan addinin ba. Li'anna mabna hadha ad-din ala at-tamkin wal ikhtiyar, domin abinda aka gina wannan addinin an gina shi ne akan samun tamkini. Idan ka ga dama, ka duba, ka ga hujjoji sun gamsar da kai, kana da zaɓi, bisa ga zaɓin kanka sai ka karɓi musulunci. Da haka wa huwa manatul athawabi wal iqab, wannan shine maratayar samun sakamako ko uquba. Da haka akan wannan za a yi maka uquba bisa zaɓin kanka. In ka karɓa bisa zaɓin kanka ka samu sakamako, in baka karɓa ba kuma ka samu uquba akan wannan. Domin in ba haka ba, abinda ake cewa na ibtila'i da jarrabawa ba zai tabbata ba, ba zai tabbata ba. Duk abin da ake cewa na imtihan, wannan addini dama imtihan ne, jarrabawa ne. To wannan jarrabawar ba za ta tabbata ba in har za a tirsasa wani da ƙarfi ya shiga musulunci. Suka ce to wannan shine abin da ake nufi da ayar. Domin a lokacin da Allah ya bayyana dalilai na tauhidi a ayar da ta gabata, ayatul kursi, bayani warkakke yankakke wanda yake yanke hanzari, yake yanke uzurin kowa. To bayan wannan sai Allah ya ce to bayan wa'annan hujjojin da suka bayyana, bayan wa'annan hujjojin da suka bayyana ga kafirai, to yanzu babu wani uzuri da kafiri yake da shi da zai ci gaba da tsayawa akan kafircinsa. Kamar Allah ta'ala da cewa babu wani uzuri da kafiri yake da shi da zai ci gaba da tabbatuwa, da zai ci gaba da tsayawa akan kafircinsa, bai da wani uzuri. Da haka sai in cilasta shi za a yi da ƙarfi ya shigo musulunci. To idan kuma aka ce za a cilasta shi, to wannan baya halatta a gidan duniya, domin duniya gidan jarrabawa ne. Gidan jarraba, a baka zaɓi, gida ne na jarrabawa. Idan aka ce za a tilasta mutum ya shigo addinin musulunci, to wannan ma'ana ta al-ibtila wal imtihan za ta rushe. Kenan ba jarrabawa, tunda da ƙarfi da yaji ne aka saka. Wannan sai zama kamar faɗin Allah ta'ala, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama yayi imani, wanda ya ga dama ya kafirta. Da kuma faɗin Allah ta'ala, walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a, inda Ubangijinka ya ga dama da wanda suke ban ƙasa gaba ɗayan su da sun yi imani. Inda haka, inda Allah ya ga dama, da kowa sai a haife mu kamar, sai a haifo mu kamar mala'iku, sai a halice mu kamar mala'iku, kowa mumini salihi, la ya'suna Allah ma amarahu. Inda Allah ya ga dama da sai ya haka. Sai ce afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin, to yanzu kai ya manzo Allah, kai ne zaka tilasta mutane sai sun zama mu'minai? Wanda suratul shu'ara aya ta 3 zuwa ta 4. Haka kuma Allah subhanahu wataala ya sake faɗa a cikin suratul shu'ara din, yake cewa la'allaka baqi'un nafsaka, wanda ita ce ta cikin shu'ara din. Allah ta'ala ya ce la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin in nasha nunazzil alaihim minas sama'i aya fazallat a'naquhum laha khadi'in. Ash-shu'ara aya ta 3 zuwa ta 4. Allah ta'ala ya ce la'allaka baqi'un nafsaka, wato Allah yake cewa a mai yiwa kai mai hallakar da kanka ne, zaka jefa kanka cikin hallaka, Allah ya kunu mu'minin, saboda sun ki kasancewa mu'minai. Yace inna sha nunazzil alaihim aya, inda mun ga dama nunazzil alaihim minas sama'i aya, da sai mu saukar musu da aya daga sama, fazallat anaquhum laha khadi'in, sai wuyayensu ta wuni tana mai kaskantuwa, tana mai miƙa wuya, mai kaskantar da kai ga wayannan ayoyin. Inda Allah ya ga dama sai ya zo da wata aya da za ta tilasta su dole su karɓi mai musulunci, kamar da aka yi ma Yahudawa, aka ɗaga dutse saman su, rafa na faqahum tura khudhu ma atainakum biquwwa, aka ɗauki dutse aka ɗora saman Yahudawa, ce ko su karɓi at-taura da ƙarfi ko a sako dutse ya rubto musu. To ko su kafiran Makka, inda Allah ya ga dama da sai ya ɗaga dutsen Uhud ko ya ɗaga dutsen duwatsun da suke kewaye da su sama, ko ku musulunta ko a sako muku wa'annan duwatsun, dole ko su karɓi musulunci. Inda Allah ya ga dama da sai ya haka, amma Allah subhanahu wataala bai haka ba. Inda Allah ya ga dama zai iya kwacewa ɗan adam duk wani zaɓi, a tilasta shi ya bi musulunci, kamar yadda aka tilasta sama, kamar yadda aka tilasta ƙasa, kamar yadda aka tilasta dabbobi da dangin abubuwa na tsirrai, yadda Allah ya ga dama haka suke kasancewa. To da sai Allah ya ɗan adam irin wannan, baya iya saba umarnin Allah, sai a yi mu kamar mala'iku, kamar da na yi bayani. To sai dai Allah subhanahu wata'ala abin da yake so So yake ya bayyana wanda zai zo masa bisa zaɓin kansa ba tare da an tirsasa shi ba. Domin ka zo wa Allah a bisa tilas, wannan yana nuna ƙuduran Ubangiji, amma baya nuna soyayyar Ubangiji. Yana nuna ƙuduran Ubangiji, amma baya nuna soyayyar Ubangiji. In Allah ya ga dama sai ya tilasta ka, tunda yana da iko, yana da ƙudura, ya tilasta ka ka bi musulunci. Amma idan yayi haka, ƙuduran ce kawai za ta tabbata, amma ɓangaren muhabba ba za a samu mai, ba za a samu wannan ɓangaren ba. Amma wanda zai je ya bi Allah bisa ga da'a, bisa ga zaɓin kansa, tare da da'a, shi ya zaɓi haka, ya duba hujjoji da dalilai na addini, ya kalli matsayin Allah, da ka sai ya bi addininsa. To kaga wannan dalili ne akan son Allah, ya nuna ya bi Allah bisa soyayya, ya bi Allah bisa yana son Allah, yana girmama Allah. To wannan shine abin da Allah yake so. Wannan shine abin da Allah, ka bi shi tare da soyayya, ba bisa tilas ba. In ga dama sai ya tilasta ka, yana da wannan ikon, amma Allah baya son haka. So yake ka bi shi bisa zaɓin kanka, bisa ƙauna da soyayya da girmamawa. To suka ce wannan shine abin da ayar take nufi. Allah ya ga dama sai ya tilasta, amma bai tilasta ba, ka shiga bisa zaɓin kanka. To abin da yake ƙarfafa wannan ra'ayi, jumla ta gaba da za mu zo mu karanta, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay. Wannan jumla ta qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay, ma'ana hujjoji sun bayyana daga bata, dalilai shari'a ta bayyana daga bata. Wannan kaga yana bayyana mana cewa yanzu kenan ba abin da ya rage sai in tilasta ka za a yi. Amma duk wata hujja da kake buƙata dan ka gamsu ka shigo musulunci ta riga ta bayyana. Duk wani dalili da kake buƙata ya riga ya bayyana. Yanzu ba abin da ya rage sai tirsasawa, sai inda ƙarfi za a saka. To kuma wannan baya halatta, domin yana kore ma'anar taklifi. An gane ko? Yana kore ma'anar ikhtiyariya din da Allah, zaɓin da Allah ya baka, inda ya ƙarfi za a tilasta ka. To wannan shine ma'anar ayar. Wannan suka ce shine ma'anar ayar. Sannan duk da wannan shine ma'anar da suka baya ayar, kuma suka ce ayar ba ta nuna kuma a daina yaƙar kafirai, ba haka kuma take nufi ba. Kar ka ɗauki tunda an ce la ikraha fi din, to shikenan kuma kar a yaƙi kafirai, a ajiye maganar jihadi shikenan gefe, ba maganar jihadi, la ikraha fi din, da haka kowa kawai yayi abin da ya ga dama. A'a, ita kawai ayar ta zo ta nuna wato haƙiƙanin musulunci, abin da yake musulunci na gaskiya na haƙiƙa, wanda yake duk mai hankali zai fahimce shi, ya gamsu da shi, ya bi, ya riga ya bayyana. Shi ne ayar take son ta nuna. Yanzu ba buƙatar sai an zo an tilasta ka da ƙarfi ka shiga addinin musulunci. Amma abin da ya shafi yaƙar kafirai ko rishin yaƙar su, wannan za mu karɓo shi ne daga wasu dalilai can daban. Za mu karɓo a yaƙe su ko kar a yaƙe su, me zai sa a yaƙe su, qitalu difa, qitalu talab, qitalu wane, wannan a wasu ayoyi wasu dalilai za mu nemi wannan. Amma ita ayar ba wannan ta zo ta yi bayani ba, so take ta nuna bayani an riga ayatul kursi ta riga ta nuna matsayin Allah, sauran ayoyi kuma sun nuna dokoki da hukunce-hukuncen musulunci. Wa'annan hujjojin sun isa su gamsar da kai ka shiga musulunci. In baka gamsu ba, yanzu abin da ya rage sai dai a tilasta ka. To tilasta ka din kuma zai kore ma'anar wannan zaɓin da ikhtiyariya din da sauransu. Inda Allah ya ga dama ya yi haka sai ya haka da kansa. Inda Allah ya ga dama da sai ya haka, amma bai yi hakan ba, an baka zaɓi, akan wannan zaɓin za a hukunta ka. In ka zaɓi ka bi Allah bisa soyayya da girmamawa, Allah ya baka sakamakon ka a lahira. In ka zaɓi ka kafirce masa, ka bi hanyar kafirci, to kuma Allah zai baka sakamakon ka na kafirci a lahira. Suka ce wannan shine ma'anar ayar. Amma duk da haka ƙarƙashin ayar za a iya samun hukuncin karɓan jizya daga Ahlul kitabi. Ita ma ayar tana zama hujja a wajen halaccin ko hukuncin karɓar jizya a wajen ahlul kitab, wanda da yawa daga cikin malaman tafsiri suka bayyana. To wannan kaulin shine wanda na fi karkata zuwa gare shi. Wannan kauli na biyu wanda suke ganin la ikraha fid din tana nan a matsayinta na nafiyi, ba hani ba, korewa take, ba tilastawa. Allah bai tilasta kowa ba. Hujjoji da dalilai sun isa su gamsar da kai ka shiga musulunci. In baka gamsu ba to ba za a tilasta ka ba, sai dai ka bi dokokin musulunci da ka'idodi da wane ne. Idan baka bi ba ka bayar da jizya, idan baka bi ba to wannan ana iya yakar ka saboda fitinar ka da kuma yin abubuwa wanda ba su dace ba. A nan za mu fahimci bambanci da yake tsakanin tilastawa akan addini da kuma tilastawa akan abin da addini yake nema a aikata. Domin wani zai zo ya ce maka La ikraha fi din, idan ka ce masa wane me yasa baka sallah, ana samun irin wannan ko abokinka ne baya sallah, sai ka ce wane ya kai kana dan musulmi, kana musulmi, kai musulmi ne ko ba? Ni musulmi ne. Ko ya ce maka ni musulmi ne. To kai musulmi ne, me yasa baka sallah? Sai ce maka la ikraha fi din. Wa hujja zai kafa maka wai dan ka miƙa waya ka jayu ga wannan la ikraha, ba la ikraha fi din. To ayar ba wannan take magana ba, ba akan wannan ayar take magana ba, ba akan aikin musulunci. La ikraha fi din ma'ana babu tilas akan aikin musulunci, a ba tilastawa a wajen shiga musulunci, shine ayar take magana. Ayar tana magana ne akan aqida ta imani. Amma idan har ka riga kai imani ka zama musulmi, to dole ka yi aiki da dokokin musulunci. Idan muka ga baka sallah, to dole mu maka hukunci akan rashin sallah, in dai har ka riga ka shiga musulunci. Kafin ka shiga musulunci kana da ikon, kana da kai mai yanci ne, kana da yancin ka, ka shiga ko kar ka shiga, ba wanda zai tilasta ka. Ka sha giyar ka, kai abin da kake so, ba wanda zai ce maka dan me. Amma in ka shigo ka ce kai musulmi ne, to dole za mu caje ka kai aiki da dokokin musulunci. Idan muka ga kana shan giya, za mu kama ka mu maka bulala. In ka yi zina, za mu jefe ka. In ka yi kaza, za mu maka hukunci. Da haka ba za ka ce la ikraha fi dini ba ka fake da wannan ayar. Ayar tana magana ne akan wanda bai riga ya shigo ba, to ba za a tilas, amma wanda ya shigo to dole ya yi aiki da dokokin musulunci. Wannan shine. Shi yasa matuƙar kana tare da hankalinka, kana tare da tunaninka, to dole ka yi aiki da dokokin musulunci. Shi yasa musulunci ma bai kallafa wa mutum ya yi aiki da dokokinsa ba sai in ya balaga, hankalinsa ya nuna. Lokacin da hankalinsa ya nuna, ya zama mai cikakken hankali, to a lokacin yana da yanci ko ya bi musuluncin ko ya bi addinin da yake so. In ya zaɓi ya bi musulunci, to shi kenan, magana ta ƙare. In ya zaɓi ya bi musulunci, to dole ya yi aiki da dokokin musulunci, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka. Idan ce ba zai bayar da zakka ba, za a zo a tursasa shi da ƙarfi a fitar da zakka, har ma a yi masa ta'aziri akan kin bayar da zakka. Duk wata doka ta musulunci idan ya ƙi bi, to za a yi masa hukunci akan rashin binta. Wannan kenan. Kenan da wannan sai fahimci cewa a duk lokacin da mutum ya ji wani hukunci daga cikin hukunce-hukuncen musulunci, to kada ya fake da la ikraha fid din, domin ayar nazalat bi sha'anil aqidati al-asasiyya. Ayar ta sauka ne akan aqida asasiyya, akan shiga musulunci ake magana. Amma idan har ka riga ka bi wannan aqida, to sara lizaman alaika, ya zama dole akan ka an tuwaffiya bi matlubatiha, dole ka cika abin da aqidar ta nema, abin da musuluncin ya nema dole ka aikata. Mu fahimci wannan. Sannan masu husuma, masu jayayya da musulunci, su yi ta ƙoƙari su fake da wasu dalilai wajen cewa addinin musulunci an yada shi ne da tsinin takobi, saboda yaƙe-yaƙe na musulunci da aka yi ta yi wanda aka sani, jihadi na musulunci. To sai suka fake da wannan cewa ai musulunci ma da tsinin takobi aka kafa shi. To duka wannan ba gaskiya ba ne. Musulunci ya fara a hankali, ana azabtar da musulmi, aka azabtar da su, ƙarshe da azaba ta yi azaba suka gudu, suka bar gidajensu, suka bar dukiyoyinsu, suka bar iyalansu, suka koma wani waje. To kaga wannan ashe inda da ƙarfi abin ake yi, da Allah subhanahu wataala sai ya ba su ƙarfi wanda tun farkon karo su samu galaba akan abokanan gaba. Da haka bayan da za a yi a ce musulunci da tsinin takobi ya kafu. An san cewa duk wani yaƙi da musulunci a farko farkonsa yaƙi ne na kariya, yaƙi ne na ƙwatar 'yanci. Hatta yaƙin Badar dukiyansu ce suka je su kwata wadda aka kwashe musu. Duk wani yaƙi, yaƙin Uhud, kafirai suka zo suka kawo musu. Uhud ba a Makka take ba, a Madina take. Su suka zo suka kawo ma musulmi hari har Madina. Gazo yaƙin Ahzab, su suka zo suka kewaye mai, suka kewaye Madina, gazawatu Ahzab. Duk wani yaƙi da aka yi, zaka ga su suke ɗauko takobi suka kawo hari. Sannan kuma mai jizya da Allah ta'ala ya ce idan aka yi yaƙi, yaƙi da aka yi ta yi daga baya ga kafiran da aka ji suna son su kawo ma musulunci hari kamar Rumawa da sauransu, suna ta shiri, sai a je a afka musu kamin su gama shiri. Sannan kuma aka ce idan aka ci su da yaƙi, duk wanda bai buƙaci ya shiga musulunci ba kar a tilasta shi, ya bayar da jizya. Me ake nufi da jizya? Shine ka bayar da abin da zai taimaka ma daula, ya taimaka ma ƙasa a matsayinka na wanda kake cikin wannan daular. Kamar yadda musulmi suke bayar da zakka, to kai ma ka bayar da wannan jizyar, wadda da wannan za a yi amfani wajen tsare ka da tsare maka iyalanka da maka magani a asibiti da sauran abubuwa irin wannan. To kaga duk wa'annan dalilan suna nuna ashe addinin musulunci bai tirsasa kowa ya shigo cikinsa ba, ba a tirsasa kowa ba.
Ba wanda aka tilasta ya shigo. Kafirin da aka yaƙa jizya ake cewa ka in kana buƙatar shiga musulunci ka shiga, baka buƙata to ka bayar da jizya ka zauna lafiya. In ka ce baka bayar da jizya ba, to kaga ka takalo fitina, to a lokacin ne za a yaƙe ka. Amma sauran al'ummomi da suka gabata a baya a tarihi, abu ne sananne, suna tilasta mutane shiga addininsu. Wannan tarihi ya nuna. Ka samu kissar Ashabul Ukhdud wanda muka karanta, muka yi tafsirin ta a wasu shekaru na baya. Haka kissar Ashabul Kahf wanda Malam Sani ya yi tafsirin sa suma a shekarun baya, Suratul Kahf, ya yi bayani akan Ashabul Kahf. Ashabul Kahfi tilasta su ne ake son ai su bi wani addini, suka gudu. Haka nan Kiristoci da suka haɗa kai, aka zo aka haɗu, duk wani fada ya zo, aka ce za a yi tsari a gane addinin Kiristanci na gaskiya, a gane wanda ba na gaskiya ba. Ƙarshe suka zo aka gurɓata addinin, aka zaɓi wani ra'ayi na cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, kaza ne, kaza, wani ɓangare na Allah, Allah ya sauka jikinsa, shi ma ya zama Allah. Aka ce aka kawo attaurorin, wannan tana ɗauke da bayanin gaskiya, wannan tana ɗauke da bayani na ƙarya. Sai suka yi dubara, suka ce a sa cikin wani abu a rufe, idan safiya ya waye aka buɗe, wadda aka gani to ita ce ta gaskiya. Ba a san me suka yi ba, aka buɗe sai aka ga waccan ta ƙarya ɗin. To sai aka cilasta kowa dole ya aiki da ita, in baka yi aiki da ita ba a hallaka ka, a kashe ka. Kaga su ma sun tilasta abu addinin su. Haka lokacin da aka zo aka rusa daular musulunci ta Andalus, su ma sun yi ta tilasta musulmi su bi addinin Kiristanci. Musulmi wasu suka yi ta ɓoye musuluncin a zuci, suna bayyana Kiristancin a baki. Wasu kuma suka shige cikin gidaje suka ɓoye, suka ƙi fitowa, ba a san inda suke barantana a kama su a kashe. Shi ne ma mafarin wannan abin da ake cewa Poisson d'Avril. Sai aka yi dubara, aka ce ai ga wasu musulmi nan sun kawo ɗauki, sun kawo jirgin ruwa a bakin teku, duk musulmi mai buƙata ya je ya saɗaɗa ya gudu ya shiga cikin jirgin ruwa don a tsallaka da shi teku. Suna son su yi hijira, amma in sun fito kashe su zai. Da suka ji wannan suka ta fitowa, musulmi kowa na saɗaɗawa yana zuwa bakin teku gefen wannan jirgin ruwan. Ashe kafiran ne suka yi dubara don musulman su fito saboda sun ki fitowa. Sai da suka zo suka taru dubbai a bakin teku, aka kama su, aka yi ta yanka su, ana jefawa cikin ruwa. Shi ne Poisson d'Avril ɗin nan da kuke yi, wanda kuke kama ma Turawa din, Poisson d'Avril wannan din. Sai ka zo ka yi wa mutum ƙarya, sai ka zo ka sa mutum a kwance akan gado tare da matarka, wai kwarto ne. Idan mai gidan ya zo sai ya zabar ya buɗe bargo ya ci Poisson d'Avril, Poisson d'Avril ne wannan. Sai a yi dariya a taɓa, ba matsala ta kenan, ba kwartanci ba ne ya zo, Poisson d'Avril ne ya zo. Da sauran abubuwa irin wannan na shirme za ka hadda musulmi suke yin wannan. Shi ne asalinsa, tilasta musulmi dole su shiga cikin addinin Kiristanci. To amma kaga musulunci shi ba haka abin yake ba. Musulunci babu tilastawa a cikinsa. Abinda musulunci yake so kawai a bashi dama ya tallata hajarsa mai tsada, a bashi dama ya koyar, ya karantar, ya tallata, wanda ya ga dama ya karɓa, wanda ya ga dama ya bari. Abinda musulunci bai yarda da shi ba, a hana shi magana, a hana shi bakin magana. To shi da musulunci bai yarda da shi ba. Kamar sunna ce, Ahlus sunna ba su hana ba kowa ya shigantaka shi ba, amma su ma a bar su su yi magana, kar a hana su. In dai suna magana kuma suna yi da gaske, to za a fahimci ina gaskiya take. To haka musulunci yake. Shi abin da yake so a bar shi ya tallata hajarsa, wanda wato masu hankali za su gane inda gaskiya take. Wannan shine wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Idan wani daga cikin mushrikai ya nemi kariyar ka, ka kare shi har sai ya ji maganar Allah. Ka bar shi a ji ake buƙata, amma kar a hana wa mutane su ji musulunci. To da haka a cikin ayar akwai kore cilastawa akan addini, domin cilastawa ba ta da wata fa'ida. Domin addini shi ne ka yadda da zuciyanka da gaɓoɓinka, ka yi biyayya ga Allah, ka yi biyayya ga dokokin Allah bisa ga zaɓi, irada hurra, zaɓi bisa zaɓin kanka. Amma idan aka tilasta ma mutum ya shiga musulunci, to tilastawar ma sai ta sa ya ƙara ƙyamar addinin. In har an tilasta mutum ya shiga, to tursasawar za ta sa shi mai ya ƙyamaci musuluncin. Don haka tilastawa da addini kishiyoyi ne, ba sa haɗuwa. Da tilastawa da addini kishiyoyi ne, ba da za a yi haɗa tilastawa da addini a tafi tare. Shi addini bisa zaɓi, bisa ra'ayi, bisa so, bisa ƙauna ake binsa. Wannan kenan. Don haka sunna ta riga ta bayyana mana yadda za mu yi mu'amala da kafirai. Sunna ta bayyana mana yadda za mu kira kafirai zuwa ga musulunci. Idan sun ƙi, su bayar da jizya. Idan sun ƙi, to a lokacin za a yaƙe su. In sun yarda sun sallama, to an koya mana yadda za mu yi mu'amala da su.
Yadda za mu mu'amala da su cikin kyauta da kyautatawa da girmamawa, mu ba su kyauta, su ba mu kyauta, mu karɓa, mu zauna da su a yi zaman lafiya, mu saya a wajensu, su saya a wajenmu. Duk musulunci ya koya mana yadda za mu yi wannan kyakkyawar mu'amala da su, matuƙar sun yadda za su bi dokokin addinin musulunci. Amma tilastawa, musulunci bai yadda da wannan ba. Allah ya ce la ikraha fi din. Mai dalili? Qad tabayyana rushdu min al-ghay. Ita ce jumlar da za mu tashi akan ta idan muka zo darasi mai zuwa. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.